Za mu so mu san cikakken suna da taƙaitaccen tarihi.
Na'am. To, jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Sunana Kabir Sani Ahmed Getso, kuma an haife ni a garin Getso a shekarar 1979. Kusan in ce daga cikin tarihi na abin da yake jigo ko kuma wanda yake ya shafi komai shine lalura, wadda bayan haihuwata a wannan shekara, to za mu iya cewa 1982 kenan, shekara 3, sai kuma Allah ya jarabce ni da lalura ta ƙafa, ko in ce ciwon ƙafa. Ina shekara 3 a lokacin na fara yawo ko'ina. Na ma fara magana, amma dai ba sosai ba, amma dai komai ina yi. Kuma a yanayin yadda tarihin ya zo, kusan a gidan ma na fi kowa lafiya saboda yanayin halittar jiki da sauransu. To, kunne ya girmi kaka, aka ce a lokacin akwai wata ko kuka ce a gefen gidanmu, aka zo za a yi irin aikin gayya. Ka san da in za a sa famfo ko za a yi wani abu da ya shafi gwamnati, za a zo a yi aikin gayya, ana so a matsar da kukar saboda za a sa famfo a gurin. To, 'yan masu kiɗa haka suka zo. A dai yanayin tarihin, ina ɗan son kiɗa ina yaro, so na fito na zauna a wajen wannan aiki na yi ta rawa. Haka dai tarihin ya nuna. A kama ni a maida ni gida, amma dai masu kalangun nan suna bugawa zan ƙara ɓallewa in dawo. To haka dai na wuni abu ɗaya, suna ta aikin su, ni kuma ina fitowa. A wannan rana na kwanta da zazzaɓi mai zafi, wanda kuma ya tada hankalin kowa, saboda bayan da safe ina riga kowa tashi, kamar yadda na ce ma inda yaro mai lafiya a gida za ga yana riga kowa tashi. Kowa ya tashi ban tashi ba. Aka zo aka yi ta fama dai, da ƙyar na farka, aka kai ni akwai asibiti, aka je aka yi min allura. To da aka yi min allura aka dawo, sai kuma tashi ya gagara. Kwana ɗaya, biyu, uku, sai aka riƙa dangantawa da kamar allurar. So aka fara yawon asibitoci, aka yi ta fama dai. To abin da yasa na kawo maka wannan, saboda a lokacin akwai kamar rashin awareness zan ce, ko wayewa akan harka abin da ya shafi cutar polio. To da yawa suna ganin idan har mutum ya samu wata shanyewa ta jiki, to inna uwa mu ce. Aka ce inna uwa mu, yanzu wataƙila ba kowa zai gane ba, amma ana magana aljanu, tunda an ce an yi kiɗa an fito an sare kuka. To akwai waɗanda suke danganta lalurar da cewar kamar an takura wa inna uwa mu, wataƙila ni kuma na zo ko muka haɗu da ita a gurin. Wasu kuma suka dinga danganta abin da allura, an yi allura ba daidai ba. To wasu kuma suka danganta abin da shi kansa ciwon poliyon a lokacin, tunda ba a waye an fara rigakafi da sauransu ba. To kaga dai tunane-tunane. Ƙarshe dai Allah ya ƙaddarta a haka za a rayu. Aka yi ta fama asibitoci, duk manyan asibitocin garin nan mun zauna, har ma an yi ƙoƙarin a fita waje. To amma haka Allah ya rubuta, ba za a iya kaucewa wannan tsari ba. So bayan an yadda an kuma amince cewar ƙaddarar ta zo a haka, bayan da za a yi, abu na gaba shine abin da ya shafi ilimi, ko in ce karatu. Karatu da kansa aka fara fuskantar ƙalubale, tun da kaga babu ƙafa a lokacin. Sannan kuma hatta kekunan nan da muke amfani da su a lokacin ba su yawaita ba gaskiya. Dan ana ta ba da odar ayo, tunda mu muna ƙauye lokacin, ayo sai a ce ai ba a samu oda ba, ba a yi kaza ba da waye da sauransu. So ƙarshe dai aka ga tafiya tana tafiya, za a makara da karatun, tunda a ƙa'ida shekaru 5 zuwa 6 a sa mutum a primary. To na kai har 7 lokacin, sai aka ce to kawai a saka ni a primary, kawai 'yan uwana su dinga jigilata kafin a samu keke.
Tunda primary a garin ce ba nisa, wannan zai ɗauke ni ya kai ni, in an tashi kuma wannan zai ɗauke ni ya dawo da ni. To a haka dai aka fara firamaren, kuma cikin hukuncin Ubangiji sai ya zama yanayin sakamakon da ake samu ya ba da ƙarfin gwiwar a taimaka min in yi karatun, saboda ka san akwai lokacin da za ga kai za ka ba wa ahalinka ƙarfin gwiwa ta sakamako na jarabawa da sauransu. Su kansu malaman za su ce a lalle a dage, a kar a bari, a tabbatar da cewar ya yi karatu saboda yana ƙoƙari a aji da sauransu. To bayan an tafi an tafi wajen aji huɗu, biyar, sai aka samu keke. Keken da aka samu kusan shine lokacin da ma na fara sanin ya cikin garin yake, saboda da sai dai kawai a kai ni makaranta a dawo da sai dai in za a fita a mota, in an bi ta layi in ga ya layin yake. Amma yanzu na yi ƙafa, so zan iya zagawa duk inda nake so. Wannan ta bani dama karatun ya ƙaru, saboda zan je da akwai ɗan matsaloli na koda rigima muka yi da mai kai ni, za a ɗan samu tasgaɗo ya ƙi kai ni, amma mu iya towa ya faɗi wata magana a hanya in ce ƙarya ne, ya yadda ni. To a haka dai aka yi ta fama. Ga shi dai su suke ɗawainiya da ni, amma kuma dai saboda ƙarfin zuciyar ba na iya haƙura idan na ga abin da ba daidai ba. To da na yi keke, kaga na samu 'yanci. Shi yasa a wannan gaban nake kira duk mutumin da yake da hali kuma ya san a inda yake akwai wani mai buƙata ta musamman, musamman abin da ya shafi harkar lalurar ƙafa, to gaskiya ya taimaka mai, saboda ladan da ke ciki da kuma farin cikin da zaka sama mai ba ƙarami ba ne. To bayan an gama primary, kamar yadda na ce maka, sakamakon yana ƙarawa iyaye ƙarfin gwiwa. Na shiga junior secondary school a nan dai Getso. To nan kaga ba matsala tunda an goge an waye, kuma akwai abin hawa, sai dai ya lalace a gyara. To na gama nan muka zana science and technical. Muka zana, dama mu huɗu ne muke kan gaba a ajinmu, sai zama biyu sun ci science Dawakin Tofa, mu kenan, ni da wani Ibrahim, biyu kuma sun ci science Dawakin Kudu. A lokacin yayana yana Dawakin Kudu, yana SS2. Sai baban mu ya ce to bari ya neman mun transfer daga Dawakin Tofa ya mai da ni Dawakin Kudu. Ai a nan ko ya ballo, muna zuwa aka ce ba zan iya ba, aka mai da hannun riga. Na ce ni na riƙa kwana ina karatu don in ci science, bayan da za a zo a ce mun ba zan iya ba. Suka ce ba za ka iya ba saboda kai yaro ne, kana da lalura. Idan ka gama karatun nan, yawancin ayyukan da za ka yi, abin da ya shafi ɓangaren sciences, ayyuka ne da ake yin su da ƙafa, sannan ana dealing da chemicals waɗanda suna da hatsari, wanda in ba lafiya lau kake ba, a ce kana likita, za ka motsa ka ɗauko wancan ka, to wata ran za ka amayo wani abun da kai da mara lafiyan za ku tafi gaba ɗaya. To suka dai dinga ƙara min ƙarfin gwiwa da waye da sauransu. Ƙarshe aka yi convincing ɗina na yadda, aka ce in zaɓi technical, ita ce zan je in karanci abin da zan iya yi ina zaune. To na zaɓi technical Wudil, na tafi. A lokacin mahaifina ya kai ni muka je, kuma alhamdulillah can ma an yi gwagwarmaya, an yi ƙoƙari. To a haka aka kammala nan, kuma cikin hukuncin Ubangiji na wuce Bichi. Bayan na kammala na je FCET, na karanci electrical. A can na karanci radio and television, nan kuma na je na karanci electrical and electronics. So bayan na kammala, immediately sai na to gidan rediyon Kano, na fara aiki a shekara ta 2002 a ɓangaren engineering, tunda abin da na karanta kenan. To na zo na fara aiki, muna kula da kayayyakin continuity da sauransu, muna test room, mu muke kula da maintenance da kuma installations na duk wani kaya da aka siyo. To bayan tafiya ta yi tafiya, ka san yanayin rediyo, wani lokacin zaka ga su suke kallon me zaka iya bayarwa. Kana kan wani ƙadamin ma za a zo a ce ma zo a gwada ka a wani abu. To sai aka gwada ni a program, na ɗan fara ba da gudunmuwa.
Sai suka ga kamar na fi ƙarfi ma a can ɓangaren. Kaga duk ga karatun da aka yi a baya, su can 'yan science ma da suke tunanin zan yi technical, to ba ma da ita yanzu nake kusan tafiyar da rayuwar ba. So na koma ɓangaren programs, na programs ɓangaren nishaɗi, saboda nan na fi ƙwarewa. Shargalle, akwai Kunnen Kanawa, akwai kuma wani shiri na ɓangaren mutanenmu na Kasa Ba Kashi Ba. Sannan kuma akwai tallallika da muke yi na rediyo da ma TV, da idan sun samu muna script, muna voicing, muna directing, akwai radio drama. Duk dai wannan ɓangaren Allah ya buɗa ya kawo, sai ya zama cewar kuma hanyoyin cin abincin sun faɗaɗa.
Bayan ka kammala karatu ka shiga aikin rediyo. Kasancewa aikin rediyo aiki ne da ke haɗa ka da mutane mabambanta wajen yin mu'amala. Wane irin ƙalubale ka fuskanta a lokacin da ka fara wannan aiki?
To, ƙalubalen kamar yadda na gaya ma, shi kansa ɓangaren engineering ɗin akwai matsaloli da yawa da za su taso, a ce za a hau sama, za a zo ga wata na'ura jibgegiya, tsawonka ba zai kai ba, ko tana da hatsari, ko za a tafi jogana, ko za a yi waye, duk irin wannan sai a dinga cewa zauna kai, ai kana da lalura. To wannan ya taɓa min zuciya, saboda ina gana ya na yi karatu na zuwan aiki. To shi yasa da aka yi min tayin ɓangaren program ɗin na karɓa, saboda duk abin da ake buƙata zan yi a zaune. Zan shirya komai, zan rubuta, zan zo inda mutane na ne, zan yi recording, zan yi editing, komai. Yanzu wani lokacin sai in kai 2n dare ina aiki, sai dai kawai in tura aiki na, kaga an samu sauƙi. Sannan abin da ya shafi ƙalubalen ɓangaren programs, akwai kamar mu'amala da kace, ka san yanayin rayuwa, wani ma zai ta jin ka kuna aikin bai taɓa ganin ka ba, sai kun haɗu sai a wane dama haka wane yake, ka gane? Akwai wanda muka yi ta talla da shi kusan shekara 3, zai turo in yi mai, in tura mai, in waye, sai ce min in je Tahir in same shi. Kuma a bene na je na baki, na ce mai ga na zo, ya ce hau mana, hau mana, muna room kaza. Na ce sai na kama na fara hawa. Ni ba zan ce mai ba zan hau ba. Ya har yanzu baka hau ba? Na ce ina hawa. Sai ya leƙo ya ganna kafar bene, ce wai kai ne? Na ce to ai sai ka ce min ga matsalar, ga lalura, in sauko. Na ce ai ba na faɗa, ai kawai ni zan iya. So irin waɗannan abubuwan akwai da yawa da zaka ga ko wani training ya samu ko waye a ce ai saboda lalurar ka ba za ka iya ba. To duk yana da, amma dai alhamdulillah gaskiya gidan rediyon Kano yana bawa mutane masu buƙata ta musamman cikakken yanci wajen gudanar da rayuwa da kuma aikin, saboda wani aikin ma ya zo sai an fara bamu dama sannan za a ba masu lafiya.
Me yake baka ƙwarin gwiwa a duk lokacin da aka ce ba za ka iya abu ba saboda irin buƙata ta musamman da kake da ita, amma kai kuma a wannan lokacin sai ka ce sai ka yi? Me yake baka irin wannan ƙwarin gwiwa?
To, ƙwarin gwiwar na farko daga Allah ne, dan gaskiya wasu abin ni kaina ina mamakin yanda nake ji a raina. Sannan abu na biyu, iyaye. Iyaye na sun taimaka min ƙwarai da gaske, saboda lokacin da na taso ba su nuna min wata gazawa ko nakasa ba. Babanmu in ya tashi, dan ni za a yi tafiya ma a gaban mota yake sa ni, saboda na fi bayanin abubuwan agani. To sannan bayan nan kuma yanzu abu na gaba shine matata tana bani ƙwarin gwiwa sosai, saboda da yawa abin zai taso in na je na shawara da ita sai ta ce min abin da ya fi wannan ma za ka iya, kai kake ganin kamar ba za ka iya. So makusanta na suna taimaka min sosai. Sannan kuma gaskiya duk abin da na shiga Allah yana bani iko in gudanar da shi.
Zuwa yanzu wane irin shawarwari za ka ba wa 'yan uwa masu buƙata ta musamman, musamman waɗanda suke ganin cewar a lokaci idan an ce musu su yi wani abu da mutane da suke ba su da wannan buƙata ta musamman suke nuna cewar su saboda wannan lalurar ba za su iya ba?
To, abin da nake so mutane masu buƙata ta musamman su gane shine su zaɓar su Allah ya. Ka gane? Ka san duk lokacin da ya zama cewar ga mutane kowa iri ɗaya, kai sai Allah ya ce maka bari in jarabce ka da wani abu. To zaɓi ne, in ka daure ka ci jarabawar, to za ka samu alkhairai a ko'ina. Sannan abu na biyu shine duk lokacin da aka samu wannan matsalar, to in dai ka natsu za ka ga akwai wata baiwa da Allah ya maka, wanda ya ban maka ita, da ita za ka rayu ka taimaki wasu. So kar ka taɓa tunanin cewar wai ƙafa ko ido ko ji wai su ne suke sa a samu nasara a rayuwa, ba su ba ne.
Zuciya ce. In Allah ya baka ƙarfin zuciya da fahimtar abubuwa na ƙwaƙwalwa, to ko a wane yanayi kake, za a tafi da kai kuma za ka rayu cikin nasara. Amma fa sai ka tabbatar da al'ummar da suke kewaye da kai cewar za ka iya. Saboda akwai wanda ya dinga zuwa, shi yana da problem, gashi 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 da sauransu, amma in ya je ba a bashi dama ba. Na ce, to ai ba za a baka ba, saboda kai duniya ko in ce al'ada ta mai da kai ana yi maka kallon lalura. In ka zo kawai buƙata ce. To kai za ka nuna cewar kai baka da buƙata. Lokacin da na fara aiki a Rediyo Kano, ina tuwa da keke na, akwai wata mace da ta taɓa tsayar da ni daidai wajen School of Hygiene, sai ta ciro 500 ta ban. Sai na ce wa ID card ɗina, sai na bata. Ta yi mamaki, a ya za ta ban kuɗi tana gani na akan keke kuma in ƙi karɓa har in bata ID card? Na ce, to ai aiki nake na, haka na ci amana ƙasa. Allah ya taimaka min na samu aiki, ana biya na albashi, kuma in zo in fake ina karɓar sadaka akan titi. Aikin ga ba akan dalilin wannan ayyukan da ta kawo min ne mata ba su da iyaka. Su kawo ƙwarin gwiwa ne. So dukkanin mutumin da ya tashi, na farko dai iyaye ne gaskiya, saboda idan iyayenka ba su taimaka maka sun nuna maka za ka iya ba, to za ka dinga jin kamar an bambanta ka da al'umma ne. In ka fito gani kake kowa kallon ka yake. In za ka yi wani abu, komai kai komai, kowane irin ƙoƙari, za ga kamar ba za a yaba maka ba. To amma in kana da wannan ƙarfin gwiwar cewar za ka iya ɗin, to ko a wane yanayi ka tsinci kanka, za ka ga cewar ka yi kuma ka cimma nasara.
A yi farawarka aiki a gidan rediyo, wane ne ba za ka iya mantawa da irin gudunmuwar da ya baka ba?
To, gaskiya suna da yawa. Amma dai kamar yadda na gaya maka shine gidan rediyon Kano wato haɗakar wasu mutane ne waɗanda tsakani da Allah suna da ƙoƙari wajen ganin cewar dama dai kusan aikin ɗan jarida ne ya zaƙulo basira ko kuma ya zaƙulo wani abu ɓoyayye don ya bayyana shi. Ka gane? To sai zama cewar tun da na zo, manya da yara, mata da maza, kowa abokina ne. Sannan kuma kullum ana samun kalmomi na ƙwarin gwiwa. Ko abu ne ya zo, wallahi wani lokacin ina gida a kwance, za a zo a yi meeting, ga mutanen suna nan an zo, amma da an faɗi abu an ce kaza, za a ce Getso ne zai iya, Getso ne MD, Getso ne daraktoci, Getso ne ma'aikatanmu, Getso ne kowa Getso. Kaga ai ba abin da zaka ce wa Allah. Sannan akwai Malam Nuhu Gudaji, ya yi ritaya. Tsakani da Allah ba zan manta da abin da ya mun ba, saboda shine mutum na farko da ya fara kira na yi saka ni a cikin program, kuma ya gwada ne, ya tabbatar, ya ƙara min ƙarfin gwiwa cewar ina da basirar da zan iya ba da gudunmuwa sosai a ɓangaren program. Akwai kuma sannan bayan ya zama darakta, shi ya tabbatar da cewar ya mai da ni ɓangaren program ɗin. Kaga ba zan manta da shi ba. Sannan akwai Hajiya Sa'a Ibrahim, ita ma ta yi ritaya, ta yi MD na ARTV. Ita ma ta ƙara min ƙarfin gwiwa sosai na abin da ya shafi harkar programs da kuma dan akwai kamar a lokacinta da kusan abin da aka ƙirƙira za ta ce a nemo wani kawai ni zan yi.
Kasancewar Allah ya baka baiwa a ɓangaren harkar tallace-tallace, ya za ka kamanta wannan abun a matsayin wani sirrin ɗaukaka da kake da shi? Kana ɗaya daga cikin mutanen da an ji muryar saƙon tallansu ko kuma akan fi jin muryoyinsu a Kano wajen fitar da tallace-tallace ko kuma wasu saƙonni daga gwamnati. Ya kake ɗaukar wannan abu?
To, kamar yadda na ce maka baiwa ce. Kaga idan da misali harkar dako ce, zan iya wata ban ci abinci ba. To amma sai Allah ya dubi yanayin halitta da kuma lalura, sai ya bani baiwa a ɓangaren abin da baya buƙatar ƙarfi, baya buƙatar wata wahala da sauransu. Idan ka zo ka kawo min talla, ka ce min kana so tallata maka wani abu, Lokacin da kake gaya min, ni kuma na fara rubuta script. Kafin ka gama bayanin, na tsara abin da nake so in fitar maka da shi na harkar talla. In kana so ma a lokacin zan gaya maka. So kaga baiwa ce. Sannan ko a wane guri, ko a wane lokaci, idan ka buƙata ka ce ga abin da kake so, za a yi. Sannan kuma cikin hukuncin Ubangiji za ga an samu nasara.
Menene saƙonka na ƙarshe?
Saƙona na ƙarshe, mutane su dinga duba akan ni'imomin da Allah ya musu. Ka daina duba akan matsalolinka a koda wani lokaci, za ka dinga shiga cikin damuwa da wahala. Idan ya zama cewar kullum ni'imar da Allah ya ma kake kallo, to za ka rayu a cikin farin ciki da walwala da jin daɗi. Sannan kuma za ka taimaki waɗanda suke na ƙasa da kai. A daina duban matsala, saboda ita rayuwa ba za ta yiwu ba matsala ba, amma matsala kamar haske ce wadda take nuna maka guraren da kake da buƙatar gyara. Amma ni'ima in kana kallanta, to shi kansa Ubangijin da ya halicce ka zai dinga ƙara maka.